Don ya halatta din idan yarinya tana ƙarƙashin ka, kai ne wakilinta, ya kasance kuma in kana son ta ya halatta ka aure ta, ka zanto kai ne mai bayarwa, kai ne mai karɓa. Jama'a kawai za ka kira wasu zama shaida. Ina fata an fahimta. Wannan ko zai iya faruwa kamar a ce ga wata mace da babanka da babanta wa da gani, kaga akwai aure a tsakaninku, iyayenta sun rasu, kai ne cikin danginta mafi kusanci, sai ka ɗauki rikonta, da ta girma kuma kai kana son ta, ba wanda zai ce maka haramun ne ka aure ta, sai dai mata za su yi maka surutu, sai ya mun reni yarinya a gidanmu, mi mata kaza, mi mata kaza, yanzu ka kawo ta kishiyar mu. Wannan kai idan ka iya rigima kawai sai ka murtuke kaman ba ai komai ba, ka yi mursisi a tafiya haka, ko ba haka ba, dan dai baka yi haramun bai da kai haka. Su dai kan mata za su ce baka kyauta ba, amma babu wata aya ko hadisi da ya ce maka baka kyauta ba. Aya za ta ce baka kyauta ba ne yayin da in ka tashi ba da sadaki sai baka bata abin da ya kamata a bata ba, to nan ne baka kyauta ba. Amma in zaka bata abin da ya kamata ya halatta. Ina fata an fahimta. Sai ka tara jama'a ka ce ya jama'a, wancan da nake wa wakilci ita nake baku labarin na aurarwa kaina kuma na karɓa bisa ga sadaki kaza. Jama'a su ce mun shaida. Ba wani mai fiqh da ya sai ce auren ka bai ba, auren ka yayi a fiqhance, a qur'anance, a hadisance. Babu wani wanda zai ce maka wannan auren bai ba, tunda dai gashi kai ne wakilinta, baka da wakili sama da ita. Sai kawai in ka ga dama ka dan karanta ka ce bari in baiwa wane alwalancinta, ni kuma ya zanto na karɓa. Amma ba wai ta aka dole ba ne kai haka. Ma'ana dai an hana su aure su ne kadai in ba za su ba su cikakken sadakin su ba.